Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Dandalin gwagwarmaya, da fatan kun tashi lafiya, ana cikin ƙoshin lafiya. To alheri Allah ya isa gare ku. Jama'a, wanga abu ya kamata mu yi ma juna barka da waɗanga abubuwa ba su shigo ƙasashen mu ba. Ya kamata mu yi barka kuma mu jinjina ma waɗanga hukumomi na ƙasar Libya waɗanda suke da hannu da kama waɗanga makamai da suka tare muna wagga alloba, da suka tare muna wanga bala'i da aka turo shi zai zakwa cikin ƙasashenmu. Allah shi ma ƙasar Libya albarka, kuma shi ma waɗanga shugabanni albarka, kuma shugabanninmu Allah ya tsare mana su, ya kare mana sojojinmu, Allah ya kare mana su, ƙasashenmu Allah ya kare mana su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah ku diba bindigun da turawa suke ba kasa yan ta'adda a zo a yaƙe mu. Kai jama'a, kai yan Nijar, kai yan Burkina, kai yan Mali, wallahi ku tashi tsaye, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da roƙon Allah, mu ci gaba da addu'a da roƙon Allah. Allah shi ɗaya zai kare mu da waɗanga mutane, Allah shi ɗaya zai tsare mu ga waɗanga mutane. To Allah ya ƙara tsare mu kuma ya kiyaye mu, Allah ya kare mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, ba Yahudiya ba yawa, Allah wadaran ba Yahudiya, wallahi arni kafiri, Allah wadaran shi, Allah tsine masa albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, ka duba ka gani, kuma wai da hannuwan baƙar fata mutanen mu waɗanda muke zaune tare da su, da goyon bayan su 100% da yardar su da komai nasu ake bibiya a shigo a zo a halakar da mu. To Allah ya ƙara kiyaye mu, Allah ya ƙara tsariya.